Ni ne idan ya dani nake fara tare shi.
Shikenan, ba damuwa. Zan baka ka tafi, amma ba wai dan fa ina so ne ba.
Allah ko. Kar ki damu. Ai zan dawo.
To shikenan.
Thank you very much. Ki gaida mutan gidan ko?
Na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya. Da na sani.
Da na sani Hausawa sun
Lafiya?
Dama ke nake jira ne, Sakina.
Me ya faru?
Ba komai. Amma Sakina, me yasa ne kullum kike watsi da ƙudurina ne? Duk lokacin da na zo gurinki sai na jaddada miki abin da na zo da shi. Sai na daɗa jaddada miki abin da ke cikin zuciyata. Bacin kowa da kowa da suke cikin gidan ku nan sun san cewa fa ina son ki, balantana ki. Ban san me yasa na zama koma baya ba. Duka samarin nan naki da suke zuwa gurin ki fa duk na riga su zuwa. Ban san me yasa kike wahal da ruhi. Sakina, ina so ki san cewa wallahi wallahi ina ƙaunar ki fiye da duk yadda kike tunani.
Ka ga mana. Duk wannan surutan naka da kake yi ban saba da su ba. In za ka yi magana ta ƙwarai ka yi. Kuma da kake cewa kana so na ce ma aka yi na rasa masoyi ne? Ko kuma kaga ina tallan kaina a titi ne ina neman wanda zai so ni?
Ki yi haƙuri, ba abin da nake nufi ba kenan. Kawai dai ina so ki san cewa ne ina son ki.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ƙeya ce. Duk abin da an kai shukar sakin gashi ne za a yi girba.
Na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce. Na yi takaicin abin da nan nema ba shi samu ba.
To gani, sai me?
Nan ki daɗe sanda fitowa. Tun ɗazu dama nake ta tsaye ina ta jiran fitowarki. Sakina, ya kamata yanzu haka a ce ni da ke mun san ina muka dosa. Abin nufi, mun fahimci junanmu tsakanina da ke. Saboda a irin daɗewan da muka yi da ke, ya kamata a ce by now mun tsayar da ƙwaƙƙwaran magana guda ɗaya. Ya kamata ki fahimci cewa ni mai ƙaunar ki ne, ni mai son ki ne, wanda zan iya yin komai a domin ki. Tunda babu abin da ba zan iya yi miki ba, duk da cewa dai ni ba komai gare ni ba. Amma kin san duk mutumin da yake nema to tabbas yana tare da samu, inda ya riƙe Allah da yardan Ubangiji ba zai ji kunya ba. Kuma ina tunanin insha Allah nan ba da daɗewa ba, yardan Ubangiji, na san dai kafin lokacin auren namu yayi na samu aikin yi insha Allah.
Khalil, kana ban mamaki wani lokaci. Ka yi makaranta amma kamar baka san abubuwan da za su yi da kuma abubuwan da ba za su yi ba. Bari in faɗa maka gaskiya. Ba wai son ka ba ne ba na yi. Amma akwai wata annoba ne da take tare da kai da ba zan iya zama da kai da wannan abun ba. Ni a yanzu irin ka sun kai 100 da suke so su raɓe ni, amma ban ba su dama ba. Kai ma dai kawai dan ka daɗe da ni ne, kuma sunanka ya shiga gidanmu. To kuma amma gaskiya ba zan iya a wata alaƙa da kai ba saboda gogayyen da kake da talauci. Gaskiya zan faɗa maka kenan, ba zan iya da kai ba. Wannan shine babban dalilin da yasa ban damu da kai ba. Ba kuma zan damu da kai ba.
A zaman aure na zama koma baya.
Babana ya tafiya kuma na san akalla zai kai sati ɗaya ko kuma kwana 4 a can. Ni kuma ka san dama irin abin da nake so kenan, saboda in dan ta umma na ne bana jin komai.
Ya Allah go? Ya kyau. Ni ma yanzu zan je in dan kammala wasu yan abubuwa da nake, kin gane? Zuwa anjiman kawai sai na dawo ko?
Kaga kafin nan duhu ya fara shigowa kenan.
Allah ko?
Ni ma zan je in yi wasu abubuwa.
Da na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya. Da na sani.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, duk abin da an kai shukar sakin gashi ne za a yi girba.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, na yi takaicin abin da nan nema ba shi samu ba.
Ina kika tafi tun jiya baki dawo gida ba? Eh? Kika sa cikin tashin hankali. Dama fatin na kwana ne? Eh? Kika sa cikin ɗimbin tashin hankali? Ba za ki magana ba? Wuce min da gani. Oh, ba za ki wuce ba? Ba ka nace miki ki wuce ki bani waje ko? Ah. Ki bani waje.
Da na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya. Da na sani.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, duk abin da an kai shukar sakin gashi ne za a yi girba.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta
Na wuni Alhaji.
Lafiya kalau. Lafiya.
A san da zuwa.
Wannan yaron.
Wannan Alhaji yana ɗaya daga cikin masu zuwa wajen Sakina. Gidan nan ba wanda bai san shi ba a gidan nan. Kullum sai ya zo gidan nan Alhaji. Ba dare ba rana Alhaji. Ba wanda bai san shi ba a gidan nan.
To ita kuma yana ta nemo wannan mai kama da ustaz haka.
Alhaji, ai nakan ganin shi yana bullowa ta can baya. Kuma in ya zo tun safe har dare ke kaiwa Alhaji. Ki ka san talaka da sun ga yarinya sun dinga mun take nan sai an ba su. Ka dai ga wannan ko ca aka yi ya fito ba ya da komai, amma ga shi na yana nake mata.
Baya. Da na sani.
Da na sani sun faɗi ta ya ce, duk abin da
Kai ne Salim?
Eh, ni ne.
Waye wa ta ciki? Na magana kana jina.
Abin da nan nema ba shi samu ba.
Ni ne.
Kai maza maza ka fita kafin Alhaji ya fito ya kashe ka. Kai maza maza ka tafi mana, ka tafi.
Alhaji, yaron nan ya gama zuban mana da mutunci. Kada a yi kuskure duniya ta ji, mutuncin mu zai zube. Don haka yaron nan duk inda yake sai mun nemo inda yake. Ai tunda na ga yaron nan ya na ce ma yaron nan kamar dan bunsuru. Kullum yana nana da ita, ai ba zai aikata alkhairi ba. Kuma daga ganinsa ka san ba zai yi gaskiya ba.
Yanzu a ina kake ganin zan sa hankali na a nemo inda yaron nan yake?
Kada ka damu Alhaji, ani duk inda yake zan yi jagora sai an nemo inda yake.
Da Allah to a sa himma.
Ka sani ka kuma sa wannan a ranka, ka kuma sa a zuciyarka, ka kuma faɗa wa iyayenka cewar ko lokaci yayi ko bai ba, aurenka ya zo.
Gaskiya ne.
Tunda dai kai ka yaudari 'yata.
Gaskiya ne.
Kuma ka amince da kai kai mata ciki. Sannan kuma bana buƙatar komai a wurinka, wannan ka je tsakanin kai da ita ne. To ka iya tafiya, idan kuma kana da abin da zaka faɗa ina sauraron ka.
Ƙwarai.
Babu abin da zan ce, duk abin da ka ce hakan za a yi.
Shikenan, tashi ne ka.
Da na sani ke ya ce ni na yi dubayya. A zaman aure na zamo koma baya.
Kai ɗin wa? Kai ɗin banza? Kai har ka isa ka a cikin da ni? Kaga ka koma ka je ka kunce abin da ka ɗaura, don wallahi sai na saka ka daina jin daɗin rayuwar nan gaba ɗaya.
Ki haƙuri, ki tsaya ki fahimce ni. Ni kaina wallahi ban san lokacin da na amsa hakan ba. Kuma ma
Kai malam, dakata da Allah, tun ina tausasa lafazina. Ka koma ka je ka kunto abin da ka ɗaura, don wallahi da na aure ka gwara na zaɓi mutuwata. Kai ha ka isa ka min ciki? Kalle ka fa. To wallahi ka je ka koma gurin su ka gaya musu ba kai ba ne, don wallahi wallahi wallahi. Haba. Ai wallahi ma ka cuce ni. Kalle ka.
Da na sani Hausawa sun faɗi ta ya ce, duk abin da an kai shukar sakin gashi ne za a yi girba.
Kai haƙuri, ka daina tunani. Na san ba zai amfani ka da komai ba face ya ƙara jefa ka cikin mummunan matsala. Ka sani tun lokacin da muka yi graduation na bar garin nan, ban yi ko da wata ɗaya da dawowa ba. Dan har photo album na duba don na samu lambar ku na kira ku. Amma masu muhimmanci irin ku in na nema wasu na samu, wasu ya ce mun it's not available.
Abin da ya faru ne mai babu. Wallahi I lost my phone, kuma da wayar ta ɓata, maimakon in yi welcome back na line sai ban yi ba. Kawai sai na saya sabon SIM card, na nemi wata 'yar second new wayar na saya, kawai na ci gaba da amfani da ita.
Banda abinka, wa ya gaya maka ana jefa da layi? Ai ya kamata ka yi swapping nashi. Kar ka damu Salim, zan maka wani ƙoƙari. Dan ba sai na ɗau wani abu na baka ba. Dan za mu zauna ni da Abba sosai. Insha Allah cikin kwana 2 za ka samu aiki. Sai ka bani samu.
Alhaji, ni ina ganin shi yasa nake son a samu maslaha, abu ta wata hanyar yarinyar nan ta kawo wanda take so ta aura.
Me kika ce? Wai shin me yasa ku duka gaba ɗayan ku hankalinku iri ɗaya ne ne? Kuma ku riƙa son ku aiwatar da abin da ba ku san me zai je i dawo ba. A'a, in ba da ita hakan shi kenan, wanda suka je suke shashancin daban, wanda kuma zai yadda da ɗan ko ƴar shi kuma daban. To wannan ba tunani ba ne mai kyau. Ni ba zan yarda da wannan shirman naku ba. A ita ta yarda da shi, ba wai ƙarfin ta bare ta ce wai ko dole yi mata. Saboda haka ko tana so ko ba ta so, haka za ta aure shi ta zauna da shi. Kan ƙara jin irin wannan magana ta fito da ki game da wannan yarinya, kin ji na gaya miki. Zancen banza ne ba. Ka kuma da wani shashasha man ba san abin da nake ba.
Me yasa baka ɗaukan wayata? Kuma kai baka kira ni ba. Daga ƙarshe idan na kira ka sai ka riƙa katse waya. Me ya faru?
Aiki ne ya min yawa. Kuma na shiga busy. Ya sa wani lokaci ma ko san magana ba na yi kwata-kwata.
To, na ji. Ya maganar mu?
Wace magana ba?
Kai har ka manta ne? Ka ce idan abban ka ya dawo za ka mishi magana akan auren mu.
Aure? Aure fa kika ce? To ai ni ina ganin ma an kusa ɗaura min aure. Kwata-kwata bai fi sauran kwana 4 ba.
Ban fahimci abin da kake faɗa ba.
Ba za ki gane ba. Ai na ɗauka ni da ke babu aure. Kawai dai muna yin harkokinmu ne, muna kuma jin daɗin rayuwarmu. Saboda ni ina ganin ai ba da ni kaɗai kike tarayya ba.
Haba shi. Za ka faɗi irin wannan. Kai fa kace kana so. Kuma kace idan na amince da kai, ba za ka taɓa rabuwa da ni. Dama ina so in faɗa maka ina da ciki. Kuma sanin kanka ne ba na kowa ba ne, naka ne.
Na ɗauka kin waye. Sai kuma gashi ashe ba haka ba ne. Kamar ki, duba fa, ga kyau, ga tsari, ga komai akwai. Amma ya aka yi kika bari har ciki ya shiga jikinki? Kuma na ɗauka cewa kuɗaɗen da kike karɓa a wajena kina amfani da su wajen gyara jikinki. Ashe ba haka ba ne. Abin da zan iya miki guda ɗaya, ko in ce adalcin da zan iya miki guda ɗaya shine, na kai 'yan mata da yawa an musu abortion, ko kuma in ce an zub da ciki. Saboda haka kuma an yi ba wanda ya ji. Amma adalcin da zan iya miki guda ɗaya ne, ko in rubuta miki cek, ko na kai ki a zubar, ko kuma ki haife kayan ki ke kaɗai, dan ba damuwa ta bace.